Ka gani, gani wannan gani, wani aikinsa ganin series. Ka shekara guda kana kallon fim, ka shekara guda kana kallon fim, ka shekara guda kana kallon fim, kana ɗan Najeriya. Haka ne, me ka kalla? Ka shekara guda kana kallon fim. Ji da gani, Allah ya ce duka za a tambayi mutum a kansu. Kar ka ɗauka Allah ya baka ji duk abin da kaga daman ka ji za ka ji. A'a. Kar ka ɗauka Allah ya baka gani duk abin da kaga daman gani za ka gani. A'a. Ji ana tambaya akai, gani ana tambaya akai. Wal fu'ad shine cututtukan zuciya, hasadarka, gillinka, munanan zaton da kake ma mutane, duka za a tsaye da kai ama tambaya akai. Wannan fa duk abin da ya shafe ka ne, wannan duk abin da kai ya shafe ka ne. Kuma wallahi kun ga waɗannan tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya da ka amsa su. Ko ka shirya ma haka ko kar ka shirya ma haka, gaskiya ne, za a tambaye ka. To wannan fa duk abin da muka faɗa na tambayoyin nan kaɗan ne a cikin abin da za a tambaye ka, kaɗan muka ambata. Idan an tsallake ka kuma za a sake dawowa kuma a tsaye da 'ya'yanka, su ma a sake tambayanka akan 'ya'yanka. Za a tambaye ka akan ofis ɗinka, za a tambaye ka akan kasuwa, za a tambaye ka akan sana'a. Duk 'ya'yan da ka haifan nan za a zo a ajiye su ɗaya bayan ɗaya. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, kuma za a tambaye shi ranar alkiyama akan wannan kiwo da aka bashi. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta wajen kula da dukiyarsa da kula da shi, wa waladihi, da kuma 'ya'yansa. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta akan wannan kiwo da aka bata. A ɗaga wannan a kira shi a tambaye ka, a ɗaga wannan a kira a tambaye ka, a ɗaga waccar a kira a tambaye ka. Wannan fa an gama da kai gudan kanka, a je kai ka tsira. Duk abin da muka faɗan nan a kaddara ka ci, to za a dawo kuma layin yaya. Yanzu don Allah, musulmi mai lissafi a ce abin da ya shagalta da shi kallon fim ko kallon ƙwallo? Ga waɗannan ƙalubale a gaba gare shi. A ce ya shagalta da wani abu na rayuwar duniya har lokacinsa da muhimmancin abin ya fi waɗannan ababa da muka ambata?